KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. Allah ya ce, na riga na gaya muku komai dai a wurina yake, ni ne nake bayarwa, ni ne nake hanarwa. Wa yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ka ya taba ka da wani abin damuwa kamar talauci ko rashin lafiya ko wani matsala dai, to fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda ya sai yayi maka sai shi Allah din tabaraka wa ta'ala. Yahudu ne, nasara ne, mu musulmi ne, kowa ma da komai, mutane da aljanu. Wa yamsaska bi khairin, in ko Allah ya nufe ka kai dan adam ka buɗe kunne da kyawu ka jiya da samun alkhairi, to wannan kan baiwa ce daga Allah. Wa huwa, shi Allah dama kadirun, mai iko ne ala kulli shay, akan komai. Allah yana nuna mana a nan da duk abin da ya same ka, wannan shine hakika ba shari'a ba. Ana gaya mana akan hakika, duk abin da ya same ka la yusibana illa ma kataballahu lana. Kar ka ajiye wani ya jawo maka wannan, Allah ne kawai ya so ya za ka ga wannan lokacin da ya so ya ɗauke maka wannan lalura kuma da ikon sai ya ɗauke maka. Lokacin da ya nufe ka da alkhairin nan kuma, duk yadda ka yi ƙoƙari wai ka danne alkhairin ka ya samu wani, to wannan ba za ka iya ba, wannan sai ya kawo a kansa. Allah ba mu alkhairi da yawa.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. Dama shi Allah wanda yake turo ma mutane halittu alkhairi lokacin da ya so, ya turo musu abin damuwa lokacin da ya so turo musu abin damuwa din, yana so ya jarraba, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To huwa, shi Allah, alqahiru shine marinjayi, alqaharu kenan, wanda yake rinjaya, shi aza maka alkhairi lokacin da kai kila alherin nan ma damuwa ka aje shi, ko ya aje maka, ya aza maka sharri a ganinka, amma a wurinsa alheri ne. Wato fa asa an takrahu shay'an huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huwal qahiru shine marinjayi mai tilastawa, ko kana so ko ba ka so, abin da ya so ya same ka ɗin nan, to sai ya same ka. Fauka, wanda ya rinjaye saman ibadihi, bayinsa. Ko shi Allah alhakimu, gwani ne mai hikima, shi baiwa wani lafiya, wani bai bashi ba, shi baiwa wani wadata, bai baiwa wani ba. Allah, Allah huwal qahiru fawqa, huwal azizu, gwani ne tabaraka wa ta'ala, kuma alhakimu, wato mabuwayi ne kuma gwani Ya same ka ɗin nan saboda ƙwarewan Allah ne. Kai kana ganin ba alheri ba ne wurinka, amma shi Allah ya san alheri ne, sai ya haɗa ka da wannan abin.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنني بريء مما تشركون. Ya Rasulallah, kafirai sun haɗu, mushrikan Larabawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun samu Yahudu da Nasara, suka yi maganganu da kyawu da su, suka ce kai dole ku zo mu tambaye ku, shi Muhammadu nan ya ce manzon Allah ne, wai Allah ya turo shi. To ku ne malamai, ku ne da littattafai, ku Yahudu kuna da littafi, Nasara kuna da littafi, dole a cikin littafin nan naku akwai labarin Muhammadu? To su ko ka san hasad mai inda ya mutu ne, ce sam babu labarin Muhammadu, babu labarin wani manzo ma da Allah zai turo daga baya, wannan magana ce yake. Suka ce to, suka samu Annabi, suka ce to kai Muhammadu, mu jahilai ne, ba mu da ilimi, amma mun tambayi maluma daga cikin masu ilimi, Yahudawa da Nasara, sun ce babu labarinka, ba su shaida a kanka, to ka kawo abin da zai tabbatar da shaida akan cewa kai manzon Allah ne. To shine sai aka sauka masa wannan aya, kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce ayu shay'in akbaru shahada, to wani abu ne suke gani yafi girma na shaida, wane ne, wani irin abu ne suke ganin shaidansa ya fi zama shaida? To ba su da amsa. Kulillah, kamin su baka amsa don ba su da jaye-jaye za su yi, kace musu Allah. To shi kan Allah shahidun, kulillah shahidun baini wa bainakum, gaya musu Allah shine shaida kuma shine shaida tsakanina da ku. Ya sin wal qur'anil Hakim innaka lil mursalin ala siratal mustaqim. Manzo Allah, Allah shine shaida akan cewa manzo ne ko da su ba su yarda ba. Qulillahu shahidun baini wa bainakum uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balagha. Kuma ai min wahayin wannan alqur'ani, gashi na an turo ni da shi, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina, da duk sauran annabawan da aka yi. Qulillahu shahidun baini wa bainakum uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi, ay min wahayin wannan alqur'ani don yi muku wa'azi da shi, wa man balagh, da duk wanda alqur'ani ya kaiwa. Wato wannan shi ya tabbatar da cewa ba wai dole sai ka ji alqur'ani gurin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, duk gurin wanda ka jiya, lalle qur'ani ka ji, qur'ani ka ji, shikenan baka da hujja. Shi yasa zo a duniya idan an je lahira babu hujjar da wani dan adam zai bai cewa ma ja ana min bashirin wala nazirin. A Annabi ya zo ya isar sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka karanta a can baya, yau mai jima'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtu qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Qul la ashhad wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balag qul innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. To ka tambaye su akwai wasu kunnan da za su yi shaidar cewa akwai wani Allah tare da Allah bayan Allah? Babu. Innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra qul la ashhad. Gaya musu ni dai ba na cikin irin wannan shaida ta kama karya. Kul, ka gaya musu innani bari'un mimma tushrikun. Kai dai innama huwa ilahun wahidun. Gaya musu Allah guda ne kawai. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma ni na kuɓuta ga duk abin da kuke hada Allah da shi, ni ba ruwana. La ilaha illallah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Kitab, wanda muka ba littafi, Yahudu da Nasara. Abin da yasa ake ta kawo maganar su saboda su ne tare da annabawa, suka zauna da annabawa, domin san shi wannan annabi in ba manzo ba ne, to duk ina ya samu wannan labari? Dan su ba su da wannan labari. Ladina atinahumul kitaba, wanda muka ba littafi, wai bi ma'ana alkutub, kamar Yahudu da Nasara da su Ibrahim wa Musa, ya'rifuna, sun san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko da suka faɗa da su cewa wallahi ba su da labarin wani manzo, ƙarya suke, sun san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lazina atina kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar da suka san 'ya'yansu. Abdullahi bin Salam ya ce wallahi ni lokacin da ya musulunta nan, ya ce wallahi yadda ya san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, ya ce wallahi bai san 'ya'yansa haka nan ba, domin komi da ran da za a haifi annabi, ran da zai zo duniya, da ran da zai yi wafati, da inda zai zauna, inda za a haife shi, da kuma inda wajen gwagwarmayar da zai da hijirarsa, da inda zai ce, duk na karanta cikin Attaura. Amma dan da na haifa, sai ran da na haife shi na gan shi. Me zai samu ban sani ba, ina zai koma ban sani ba, ina zai mutu ban sani ba. Shi wallahi na fi sanin annabi Muhammadu bisa ga dukkanin 'ya'yana da na sani. Alladhina atina min kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Alladhina khasiru anfusahum, amma wanda suka hasarantar da kawunan su, fa hum la yu'minun, su ko an faɗa musu ba sa imani. Ga annabi sun gani, ga shi sun gani a gaban su yana karanta musu alqur'ani, amma ina, innaka la tahdi man ahbabta, Allah bai nesa da shirya ba, saboda haka ba sa shirya. Mu dai mun gode wa Allah da ya shirya da mu akan musulunci.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Man azlamu mimman iftara ala Allah aw kadhaba bi ayati innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa man azlama, babu wanda yafi zalunci. Wato man azlamu wannan ya zo da yawa cikin Alqur'ani, amma in ka ganshi wa man azlamu ɗin nan, to ana magana ne ga wannan sigar abin da ake magana. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban. Wallahi Allah ya ce a cikin makaryata duka wanda za su yi ƙarya, su yanki ƙaryar abin da ba a yi ba, babu wanda ya fi ƙarya kamar maniftara ala Allah kaziban, babu kamar da ya yanka wa Allah ƙarya. Yahudu sun ce Allah yana da ɗa, sun ce Uzair ibn Allah, subhanallah. Nasara wasu sun da suka kashi kashi uku, wasu sun ce Isa dan Allah ne, wasu sun ce Isa Allah ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah salisu salasa. Allah yi wannan magana, sun yi wa Allah ƙarya. To babu wanda ya fi ƙarya duk cikin makaryata, an ɗebo makaryata, to babu makaryaci fa kamar wanda ya wa Allah ƙarya, au ka zo bi ayati, ko ya karyata ayoyin Allah. Alqur'ani ayar Allah ce, annabi Muhammadu ayar Allah ce, musulunci ma ayar Allah ce, manzannin Allah ayoyin Allah ne. Kul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Man tara Allah kadiban aw kadhaba bi ayatihi innahu, inda lamari yake, la yuflihu zalimun. Wato wanda suka yi irin wannan ƙarya, ai sun kowa zalunci, kafirai ne, domin inna shirka la zulmun azim. To wallahi irin waɗannan azzalumai Allah ba zai shirye su hanyar shiga aljanna ba in dai suka mutu a cikin zalunci, cikin wurin wannan kafirci. Amma in sun riga sun mutu sun tuba, to za a shirya da su hanyar shiga aljanna a lahira. Hanyar a lahira ake nuhi, ba a duniya ba. Amma a duniya kullum ai kafirai ne Allah yake shiryarwa mai da su musulmai, a shararai ne ake shiryarwa a mai da su mutan kirki, makaryata ne ake shiryarwa a mai da su masu gaskiya. Haka dai ake ɗiban mutane wanda ba na kware ba a gyara su da ikon Allah. A lahira ya hadihim rabbuhum bi imanihim, to wannan kan hanyar shiga aljanna ba sa samunta. Innahu la yuflihu zalimun, azalimai har abada ba sa ribanta da shiga aljanna sai dai in sun tuba. Allah ya mana gafara.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu alladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Ka tuna, ka tambaye su ya Rasulullah, yawma, ranar da nahshuruhum, za mu tattara su kafirai, jami'an, gaba ɗayansu. Za a tara mu da mu da kafirai gaba ɗaya. Za a tashi, wa burzatil jahim liman yara, ga wuta ga aljanna, kowa ya fito. Waje rabbuka wal malaku saffan saffan.
Yawma nahshuruhum jami'an, mu tara su gaba ɗaya. Idan an tara mu, sai Allah ya ce: wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hadha siratun mustaqim. Yayi fada, ya ce wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Don ya kare wannan fada, ya tara mu gaba ɗaya, yan aljanna, musulmai suna nasu gefe, kafirai suna nasu gefe, Allah ya saba ma cikin su. Sai Allah ya ce lillazina ashraku, ga su wanda suka yi tsafin nan, to aina shurakaukum allazina kuntum taskumun, ina gumakan da kuka yi ƙarya a duniya kuna cewa alloli ne? To gashi an zo a lahira, to shikenan ku kawo su su yi muku bincike. Aina shurakaukum allazina kuntum taskumuna, ina allolin da kuka yi cika baki a duniya kuka ce alloli ne, ku kawo su mu gani mana.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. Da Allah ya riga ya musu wannan, ya tambaye su, ina allolin da kuka ce akwai ba ni ba? Dama Allah sai an shekara 40 yana kirari wa kansa shi kadai, limanil mulkul yau, ba wanda zai karɓa, kowa ya ƙyale, ba wani mai motsawa, shi kansa zai ba kansa amsa. Shekara 40 shi kadai ya wa kansa kirari, sai ce lillahi wahidul qahhar. To wannan tajalli idan an wuce shi, to shine za a zo wannan magana. Amma kamin a kawo wannan, ba kowa, ba komai, kowa ya lalace, ba komai, ko al'arshi ko kursi, ba wani abun da zai motsa wannan lokaci kan. Sun lam takun fitnatuhum, sannan jarrabar da Allah ya musu, fitina a nan jarraba ne wanda Allah zai musu, bala'in da Allah ya haɗa su da su a lokacin, abin da za su ce: wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi Allah Ubangijinmu, wallahi ba mu zama mu yi tsafi ba, wallahi ba mu yi tsafi ba, makaryata. Allah ya ce unzur.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ah, Allah ya ce ya Rasulullah, ka ji mamaki, ka duba waɗannan mutane suke zowa gaban ka, in sun haɗu da kai suna dariyanka, su ɗauko abubuwa suna watsa maka saboda renin wayo da miyagun maganganu, ba abin da ba su gaya maka ba. In ka ce musu akwai Allah, su ce karya ne, gwada mana shi idan akwai shi, ka nuna shina ina. In ka ce musu ana tashin kiyama, ƙarya kake yi, da dai muna zaune da kai lafiya lau, mun baka girma, mun darajanta ka, mun fifita ka, har aminu muka ce maka, amma yanzu ka zo ka hargitsa mana gari, wai ka ce akwai wani Allah bayan allolin nan namu, wai duka duk garin maka Allah guda ishe mu, ina zai taɓa yiwa muna da alloli 300 da wani abu, wace kuma Allah nan wai duk duniya wai shine Allah. Haba, haba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka daina ƙarya, a'udhu billahi, haka suke faɗa. Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, ka duba ka gani yadda sun karyata kansu, sun ce wallahi rabbina ma kunna mushriki wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna. Amma daga zo suna yankawa na ƙarya cewa suna da wasu alloli ba Allah ba, to shi kenan dai yanzu ya bata musu, ba su gan shi ba, allolin babu su, su ma ga su ta kan suke yi. To ka gani nan ai gaskiya suka faɗa, sun ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. To shikenan, ko da yake can gaba akwai inda za su ce qalu bala wa rabbina. To nan dai kam ƙarya suka faɗa cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wallahi Allah ba mu yi tsafi ba, wannan kam ƙarya suke yi. Gashi yanzu sun zo sun ƙaryata kansu. Allah ya ce ya Rasulullah, dan Allah ka duba a gani kai fa yanda ka zabu ala anfusi wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Gashi abin da suka zama suna yankawa na ƙarya a duniya ya riga ya bata musu, saboda haka ba wani bayani wanda za su faɗa idan sun fara irin waɗannan ƙaryaraki. Shikenan sai Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ma kanu yaksubuna. Sai Allah ya ce a yau in shagantaka duka saba yi a duniya kuna ƙaryaraki, a lahira ma za ku yi min ƙarya ne? Allah ya ce sam, bakunan duk a rufe su, sai a kama baki a rufe. Ah, to dama baki ya saba da ƙarya a duniya, dan wani idan kana bari ya faɗa ko bi rashin gaskiyarsa, to yana iya fidda kansa, lab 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 ya fidda kansa. To a duniya Allah ya ce yanda kuke ƙarya wa annabi, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Anan ma haka za ku yi mana ƙarya. Sai Allah ya ce to shikenan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, arhe bakuna da na ruhe bakuna, shikenan sai hannaye da kafafuwa Da kunne da hanci da ido da fatu sai su dinga magana. Sai ce, a ya kuna magana? Kai harshe, kai ba kafa kake da ni na ƙyale, na ce kar mu yi magana don a agaje mu samu shiga aljanna, sai ku zo ku ja mana bala'i ku ce mun yi tsafi. Shine za su ce an dakan Allah alladhi an dawo kullu shay. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya saba da mu za a wannan ba. Kai ba kaza ba la musi madallahu ma kam yaftaru.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Wa minhum, daga cikin sunna akwai man yastami'u ilayka, wanda suke tattaro mutane su zo wurinka, kamar su Nadar ibn Haris ɗin nan, su zo suna sauraron Alqur'ani a gurinka, amma ba da gaskiya ba. Min yastami'u ilayka wajanna ala qulubihim akinnatan, amma mun sa wani irin rufi a cikin zukatansu. Idan sun ji Alqur'ani nan, tunda ba da gaskiya suka zo ba, to bayan da za a yi Allah ya buɗe musu zukata su fahimta. Wajanna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara, kuma a cikin kunnuwansu mun riga mun sa wani irin darma mun daɗe. Wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Mun zo mun daddade zuciyarsu, domin shi duka ga mutum dama mutum biyu ne, akwai na ɓoye, akwai na bayyane. To wancan mutumin kunnuwansa da idanunsa nan duk mun riga mun daɗe, amma wannan mutum buhun wannan mutum shiga shi buɗe, suna kallon ka, suna sauraron ka, amma mun daɗe ba sa jin abin da kake faɗa Rasulallah. In ka faɗa ba su iya ganewa. Min sabilika wajanna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Saboda haka tunda mun riga mun daɗe zukatan nan nasu, mun daɗe kunnuwan nan nasu, duk ayat da suka gani, ba jiya shekaran jiya aka faɗi har wata an tsaga gaban su ba sun ki yarda. Gashi nan ga Alqur'ani an sauka musu, awala yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Ga Alqur'ani an sauka musu, wata mu'jiza suke nema wani, amma an riga an daɗe zukatansu ba sa iya ganewa. Wani yaro kullu ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka, haka suke in sun zo maka yujadilunaka, sai su dinga jayayya da kai. In ka faɗa su ce ba su yarda ba, sai su ce annabi ya za a yi kai ku sabon annabi, annabin nan a'udhu billahi ƙarya yake muku, ya ce wai ku daina cin yankan Allah amma ku ci yankan ku. A ya za a yi ku yanka da wuka ya ce ku ci, amma Allah ya yanka da ikonsa ku ce ba ku ci, wai mushe kenan. Ka ji mahaukata sun manta yanzu da tuwon da Allah ya tuka da tuwon da mutum ya tuka ba za ka ci. A tuwon da dai mutum ya tuka da tukunyar da mutum ya kera, ita ce tukunyar dafa abinci. Mace ta kera tukunya, makeri ya kawo ya ajiye, a yi kuyafa, a yi abin tuka, shikenan a zo a zuba wuta, mutum mai kashi mai fitsari ya zo ya tuka, ko sai ka ci. Amma tuwon da Allah ya tuka da tukunyar da Allah ya tuka shine ciki, shine ciki. Tukunyar da Allah ya kera da kansa, tuwon da ya tuka shine kashi, Allah ya tuka tuwon da kansa, fitsari shine miyar da lala ɗauki guda. Wannan mushe ne. To haka suke yi, ba sa iya ganewa. Mun iya sami ilaika hatta idza wajadna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqara wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka, sai suna irin wannan jayayya da kai. Yaqul ladina kafaru, sai ka aure su dinga cewa duk abin da ka nuna musu, in haza illa asatirul awwalin, wannan kawai maganin mutan farko ne. Hi Nadr bin Haris ɗin nan shi kasa waje yake zuwa, sai ya zo sun tara mushrikan Laraba, sai suka zo da su, da suka zo da su sai aka zo da shi Nadar ɗin nan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce kai ka zo ne da labari ƙasar waje, Ka zo ka yi mana challenge din Muhammadu nan. A'udhu billahi. Shikenan sai suka tambaye shi, kai ka karanta mana, ka gane abin da Muhammadu yake faɗa? Ya ce ni wallahi ban ji abin da na dai ga bakin sa na yawo kawai, ban san abin da yake faɗa ba. To karanta mana naka mana. Sai dinga karanta musu labarin kaza kaza, can ƙasar waje an yi kaza, jaridu ne yake zuwa da shi, irin wannan ne annabi yake zo muku da su. Saboda haka abin da annabi ya zo da shi ba komai ba ne illa asatir lawalina, kawai mutanen labarin mutanen mutan farko ne kawai. Baka ji ina faɗin adawa wa samud alladhina jabu sakhra bil wadi wa fir'auna dhil autadi alladhina dagaw fil biladi fa kasabu fi fasad. Na ta karanta musu, ai wannan shine, ni ko na kawo muku labarin wasu ƙasashe. Saboda haka shi abin da ya tatsuniya ce kawai yake yi. Allah ya ce rabi da su, zan kama su nan kaɗan gaba, zaka ji inda Allah zai kama su.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum ma yashkuruna. Wa hum su yanhauna, suna hani anhu gabarin alqur'ani ɗin nan. Idan sun ji ana karatun alqur'ani sai su zo su la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibuna. Kai kar ku saurari alqur'anin nan, kar ku saurara, ku dinga hayaniya, ku tada kuwa, saboda sautukan ku su rinjayi sautin alqur'ani, kar aji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka haka suke faɗa. Yanhauna anhu, suna hani a saurari alqur'ani, wayan auna anhu, kuma su sun nisanta gaban alqur'ani. Wannan fassara kenan. Ko wahum yanhauna anhu, suna hana ataba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wayan auna anhu, amma sun nisance shi. Ka gani kamar irin shi kana mahaifinsa wanda aka ba da labarinsa a kwanukan baya, shi Abu Talib ɗin nan baya bari a tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai nan da manzon Allah ya zo a Kaba yana sallah, suka ɗobo kashi na dabbobi da tumbi da jini suka watsa masa a jiki sallallahu alaihi wasallam. Bai ji daɗi ba, kai ma da ka ji magana baka ji daɗi ba. Annabi ya taso, da ya dawo sai shi Abu Talib sai ya gan shi, ya ce, waye taɓa ka? Sai ya to mutanenmu ne, mi kai musu? Ba abin da na yi musu, don kawai na ce a bauta wa Allah. Sai ɗau ya ce jira ni, sai ɗau takobi ya ce mutane a ina ne? Ya ce a Kaba. Ya sa annabi gaba sallallahu alaihi wasallam. Da ya je suna ganin Abu Talib sai suna batun su sheka, sai ce kai, duk wanda ya daga zan kashe shi, ku dakata. Suka dakata. Me ya muku wannan? Allah baba kai mana haƙuri wallahi. Ya ce wallahi alazim, na rage da Lata da Uzza, duk wanda ya koma taɓa shi wallahi zan kashe shi, wallahi zan kashe shi. Amma bai shiga musulunci ba. Shi ya ce wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin, ya ce na tabbata addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi can addini. Annabi ya ce shiga musulunci ɗin nan, shiga musulunci. Ya ce wallahi Muhammadu na san abin ka gaskiya ne, amma ina gudun kar yara su yi dariya na, kar mata su yi dariya na, su ce sai da na zo mutuwa na yi raki na mutu. Amma ya ba annabi kariya ta ko ina. Saboda haka lamarin sa yana wurin Allah. Wa mai hauna anhu wa yin auna anhu, amma suna kaucewa ga barin zuwa wurin annabi sallallahu alaihi wasallama su shiga musuluncin nan. Wa yulikuna ila anfusihim yashkuruna, amma ba abin da suke halakarwa sai kawunan su, amma ba su sani ba ne. Mu dai mu gode wa Allah.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Allah ya ce ya Rasulullah, wallahi wai ka gani, ai da za ka ga waɗannan miyagu duk wannan kakari da suke yi, mata hazal wadi in kuntum sadiqina, yaushe za a yi tashin kiyama? Mu wallahi idan an ka tada mu a lahira ma za mu fi ku, dan la'utiyanna malan wa waladan. Dama Allah ya faɗa ce shi aqal al-ghaiba am ittakhadha inda rahma. Wallahi ko mun je lahira sai mun yi ku, in ma tashin duniya tashin kiyama ya zama gaskiya aka tashi, wallahi sai mun fi ku a lahira. Balle su yahu suke cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Allah ya ce rabi da su ya Rasulullah. Bari in ka gansu idu ifu lokacin da aka zo aka dakatar da su alal nari ga ƙofar shiga wuta, sai kala walau tara uku ala nari fa qalu ya rabbana baka ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin.
Da an kawo sai su ce ya Allah Ubangijinmu, don Allah kai haƙuri, nuraddu, kamai da mu a duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina, wallahi ba ma koma ƙaryata ayoyin Ubangiji, ba ma koma ƙaryata Annabi Muhammad. Dan Allah, Allah kai haƙuri, kai haƙuri, kamar da mu duniya, wallahi ba ma koma ƙaryatawa, wa nakuna minal mu'minina, za mu zamo cikin mu'minai. Kaji abin da suke faɗa. To.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu lima Nuhu anhu wa innahum lakadibun. Allah ce ƙarya suke su dai yanzu, bal ba haka ba ne kawai, badalahum ya bayyana musu, ma kanu abin da suka zama khufuna suna boyewa na kafirci, min qablu gabanin zuwa duniya ɗin nan. Bal badalahum ma kanu khufuna min qablu wa dalla anhum ma kanu walau ruddu la'adu lima Nuhu anhu wa innahum lakadibuna. Ai ya Rasulullah, na san ka kana da ganin tausayi, wallahi ko da na mai da su duniya, la'adu da sun koma, koma za su yi, limanuhu an ga abin da muka hana su ɗin nan, wa innahum su dai dama sun riga sun saba a duniya da ƙarya, da kazibu da makaryata ne. Kaga yanzu suna cewa a mai da su duniya suna gyarawa. To ai ina yanzu ko barawo in baka iya gane wannan magana ba, idan a kama barawo yanzu irin samarin nan masu jin ƙarfi, a kama barawon mota ko barawon mashin ko barawon mutum, ya sa shi a cikin buhu, a kama shi ɗin nan, ko ya sa shi a mota, har sai mutane su tare shi su kama shi. Kaga za a dinga wannan ya buga, wannan ya jefa, ka san ba zai ƙyale wuce, wayo Allah, wayo Allah, wallahi wallahi na tuba, wallahi wallahi na tuba. Sai idan ma'aikata suka kama shi suka karɓai suka amsai, idan aka dan ɗibi lokaci ya warke aka sako shi, sai kaga ya koma, ya koma ga mugun halin sannan. A ɗauke shi a kai gidan kurkuku a yanke mai shekara 5, kila daga can ma a ƙara mashi zama 7 ya fito, kila in ya ci rashin sa'a ya bulbul kamin ya dawo. Daga can ya koma wani training, in ya dawo sai ya koma. To Allah ya ce ai haka ne, in ba ku gane wancan ba ai ga misali. Narad wala nukadhibu ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Bal badalu ma kanu kuna min qablu walau ruddu, da ko da an mai da su a duniya, la'adu limanuhu anhu, da abin da aka hane su nan wallahi za su koma, wa inna laka ka wannan ne babba kuma ƙarya ne suke yi, ko an mai da su duniya ba abin da za su yi, ko balle duniya ina batun duniya an riga an gama da ita, sam tsohon labari ne, gada ce tsakani an riga ma kai ko labarin duniya babu, babu kwata-kwata, an kare wannan labari, ya zama tsohon labari, ko duniyar da babu abin da za a dawo ba.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu mabusin. Kuma sun sake gada manzo Allah suka ce in hiya, wannan rayuwa ta duniya ba wani abu ba ne illa banda hayatuna duniya, jin daɗi ne kawai na duniya, na mutu wani haya, mu mutu kawai mu rayu, wannan ya rayu ya haihu ya mutu ya koma haihuwa, shikenan ya tafi ya dawo, amma nahnu mabusin, ba ne sai ta da mu. Haka sai ga manzo Allah sai, amma ka ji dazu wai wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wa wallahi ba su faɗa ba, gashi ba mun gaban manzon Allah ba wani abu, ba wanda ya sai tare da mu, haka suke faɗa.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب ما كنتم تكفرون. يا رسول الله, ai da ka gansu duk wannan kurari da suke masu raki ne, walau tara da ka ga yadda za a yi in lokacin da wukifu aka dakatar da su ala rabbihim gaban ubangijinsu, kala sai Allah ya faɗa da harshen mala'iku don ba su yi sama Allah ya magana da su ba, sai Allah ya ce musu to alaysa hadha bil haqq, shikenan ku da kuka ce wa malam mabusi na ba wanda ya sai tare da mu, ba uban da ya sai tare da mu in mun mutu, shikenan. Dama ne can Allah ya faɗa ce kul kunu hijaratan aw hadid, dan reni suke wa manzo Allah su zo da kashi ya bushe ya ruba sai su kakkaba kura ta tashi, sai ce Muhammadu ka ji tsoron Allah, ai idza mitna kunna turaban wa idzaman ai inna lamabusuna khalqan jadidan. Yanzu kai don baka san wanda zaka yi ƙarya ba sai Allah ya ce wai in mun mutu mun zama haka, sai su busa kashi kuran sai ya tashi, Ya ce wai a tayar da mu, wallahi kada ne wa Allah. Allah ya ce maza ka ba su amsa, Rasulullah. Kul kunu hijaratan aw hadidan, ba ƙasa ba ko kashi, ku zama ƙarfi ko da za ku zama, wallahi sai na mayar da ku. Fa sai kunu da mai yu'iduna, zai ce waye zai mayar da mu? Wallazi fatara kum awwala marratin fa sayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. Sai ka ce musu wanda ya halicce ku shi zai tayar da ku. Sai aka son kada kai ce to mun ji yau za a yi tashin kiyama ne. To shine Allah ya ce idan muka tayar da su ɗin nan sai mu ce musu alaysa hadha bil haqq, kun ce ba a tashi, to ga kuma tayar da ku. To har yanzu ƙarya ake yi. Qalu bala wa rabbina, ce wallahi Allah gaskiya ne. To kaga can Allah ya ce wato can a surar da muka fito, suratul ma'ida, yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Tashe ban da waɗannan, tun daga an ce alaysa hadha bil haqq, suka ce qalu bala wa rabbina, wallahi Allah gaskiya ne. To wannan gaskiya ta amfane su? A'a, gaskiyar a duniya ake shiryawa da ita, amma a lahira don kayi gaskiya kalkin banza kai. Qalu bala wa rabbina, qala fa zuqul azab. Allah ce ku dai shiga, ku shiga, ku sha wuta bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da kuka yi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Allah ya ce kada haƙiƙa khasira alladhina kadzabu bi ayati Allah, khasira alladhina kadzabu bi liqa'i Allah, wanda suka yi karyatawa da haɗuwa da Allah cewa ana tashin nan kai sun dai riga sun yi hasara. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baktatan, haka suke suna ta faɗin miyagun manganu, sai kiyaman nan ta zo kutse, dama la ta ci kum illa baktatan. Wani na kasuwa, wani na gurin noma, wani na dashe, wani na cira, wani na kira, wani na nasi, wallahi ban bari ba, ƙara mini, wallahi wannan na ƙara zero zero wurin yan boko, wannan na haka kawai kazam sai ai fur, kowa nan sai ya kankame ya faɗi ya mutu. Ta za ta rasul ladina kazabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan qalu, sai ce ya hasratana, wayo halakanmu, ala ma faradna fiha, kan abin da muka yi sake na mu bi Allah a duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, lokacin suke faɗin wannan magana suna ɗauke da laifukan su a bayan su, sun ɗauko, wato kowa yana ɗauke da zunubinsa. Yasa annabi ya ce in sata, in ƙasa ma ka ɗiba ta iyaka gonar wani ko ta gidan wani ko ta hanya, za a yanke ta har ƙasa ta bakwai a ɗora maka aka. Kuma ba wai za ka yi tafiya ba, na hashiruhum, za mu tada su umuyan wa bukuman, ga su makafi, ga su baibaye, kuma ala wujuhihim. Ba wai da kafa za a yi tafiya ba, ta fuska za a yi tafiya a ranar, kuma a lafto mutane zunubansu. Shi yasa dai da mu ake muna wa'azi, mu yi ƙoƙari zunubanmu mu lalata su kan mu je lahira. Wallahi da mu Allah yake ba da wasu ba, waɗancan sun riga sun tahi, wanda ya aikata alheri ya ga abinsa, wanda ya aikata sharri kuma ya ga abinsa. Allah ya samu ga alheri. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da nauhukan zunubansu ga wayayukansu, amma an faɗi zuhuri ne saboda nauyin ana yake sauka a baya. Ala sa'a ma yazirun, tir da abin da suka ɗauko na kayan laifi. Mu dai Allah ya samu ɗauko alheri.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Wa mal hayatud dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna ad-dara al-akhirata la wal hayatud dunya, hayatud dunya wal akhiratu, innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Iyaka dai ku sani ita rayuwar duniyar nan wasa ce kawai, wargin yara ne, wa lahawun da kuma wasa na mutane. Wato da lahawu da la'ibu duka ɗaya ne, amma suna da ɗan bambanci. Lahawu yara suke yi, kamar yadda suke yin mota, su yi gida, su yi kaza, su yi jirgin sama, komai ka sani yaro na da nashi. To haka duniya take, abin duniya duka haka, lahawu ne wa la'ibun, la'ibun wa lahawun, daga wargi sai wasa.
Innamal hayatu dunya wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahawun wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun afala taqilun. Amma dai gidan lahira shine mafifici ga wanda suke da tsoron Allah. Mi zai hana ba za mu yi tsoron Allah ba? Idan mun yi tsoron Allah, wato da a ce wa nudu an tilkum jannatu uristumuha ma kuntum ta'maluna. In ku aikata aikin alheri, an je lahira za a baka aljanna ne. To yi wannan rayuwar duniya la'ibu ne kawai da lahawu, shirme ne kawai. Wato in daɗi ka jiya a duniya, ana yi maka baka samfur ne na daɗin lahira. Ka gani, eh, ka ji daɗin duniya, eh, to ka riƙe. In dai baka canza ba, abin da yake lahirar ne yafi wannan. Kamar da ya motar yara da motar ƙwarai, shi yaro ya fi ganin motar nan ta bisa ga motar ƙwarai, don da ka zo ka kashe masa motar nan, gara a ce motar ubansa ta yi haɗari, don shi ba ruwansa. Ya musu ya kama kuka, yo Allah, yo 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 yo, an yi masa lalata. Sannan yanzu irin masu ginin nan, idan suka yi fulanin na gida suka kawo suka ajiye, idan an ƙare gidan ga yanda zai zama. To amma ƙarshensa shi gidan na ƙwarai ba a yi ba, amma idan an ƙare gashi zai zama. To kai kana da hankali, kwali za ka karɓa ko gidan ƙwarai kake so? In ka karɓi wannan kwali ne, in an ƙare shi ne. Wato duk abin da ka gani kwali ne, photocopy ne na daɗin duniya. Daɗi na lahira. Kuma duk wahalar da ka gani, in wahala ka sha da talauci da ciwo da masassara da komi babu, to ana gaya maka kaji wahala duniya ko kaji, eh, wallahi in baka bi Allah ba, wahala take lahira. Wane wannan ana maka gari ne. Malatin duniya wala da khairul ladina yattaqun afala taqilun. Ai kai ƙoƙari ka samu lahira, ita ce mafificiya ga masu tsoron Allah. Mi zai hana ku ji tsoron Allah, jama'a, don ku samu wancan? Allah ya ba mu.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Allah ya ce ina sani ya Rasulullahi, la yahzunuka alladhi yaquluna, abin da suke gaya maka ɗin nan fa, cewa wallahi ba manzon Allah kake ba, ba Allah ya tu na sani wannan magana suna bata maka rayuwa, ba ka jin daɗi. Ka san mai gaskiya a danganta shi da ƙarya ba jin daɗi. Fa innahum la yukadzibunaka, amma kai haƙuri ya Rasulullah, ba sa ƙaryata ka, kai ka sani. Walakin adh-dhalimin bi ayati llahi yajhaduna, ayoyin dai na Allah suke musu, domin suka zo wurin manzon Allah sun taba gayya, suka samu annabi suka ce, Muhammadu, to Allah ka bari mu zauna lafiya, da dai muna zaune da kai lafiya, ka sani mu ne muka rada maka suna Aminu saboda kirkin ka da dattakon ka da kaza da kaza, kuɗi ma in muna ajiya wurin ka muke kawo, muna zaune da kai lafiya. Yanzu amma ka zo ka kawo mana rikici, ka ce mu daina bautawa gumakan nan, mu yi kaza. To Allah, mu riga mun yi shiri, in kuɗi kake so za mu tara mu kuɗin da ya fi kowa, ka fi kowa kuɗi. In mata kake so, duk mata wanda kake so saboda ya sako ya baka. Da Allah mu zauna lafiya, ka daina cewa akwai wani Allah ba Allah ba. Allah ya ce ina sa abu ne yana bata maka ya Rasulullah, har suna danganta ka da san duniya. A ya lam annu annahu yuhzinuka alladhi yaquluna fa innahum la yakadhu, sun faɗa sun ce ba su karyata ka, kana da gaskiya, amma dai walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, sai dai waɗannan ayoyin suke karyatarwa. To wanda ya karyata ayoyin Allah ko ya karyata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. يا رسول الله، ina baka haƙuri, duk wannan ƙaryata da suke maka ɗin nan na gaya maka, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, wallahi ba sa ƙaryata ka, amma ai gaban ka sun faɗa cewa sun yarda da gaskiyarka, amma wannan maganganun ne ba su yarda. To Allah ka daina, sun mai da kai shugaban maka gaba ɗaya. To ai kai ba shugabanci kake so ba, amma na san rayuwarka yana ɓaci, kai haƙuri. Wala kad haqiqa kuzibat, an ƙaryatar da kuzibat rusulun min qablika, wato rusulun manzani min qablika suka zo gabani ka, wala kad kuzibat, haqiqa an ƙaryatar da su kuma suka ƙaryata ka ɗin nan. Wala qad suzi bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu yastahzi'una. Abinda suka yi ma ɗin nan To an yi ma manzannin gabanin ka, ma yuqalu laka illa ma qad qila rusulun min qablika wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru, suka yi haƙuri, hatta hadde atahum wa alama kuzzibu, bisa ga abin da aka yi musu, aka karyata su ɗin nan. Wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan karyata wanda aka yi musu ɗin nan. Wa uzu hatta atahum nasruna, kuma an cuta musu ba irin cutar da ba yi musu ba ya Rasulullah, suka yi haƙuri har dai wannan maganan nan da na faɗa cewa inna la nansuru rusulana wallazina amanu, lalle manzanni na su ne gaba. To shi kenan an cuta mu, suka yi haƙuri, wa uzu hatta har dai atahum nasruna, rinja na ce zan ba su ya zo suka samu ɗin nan. Kaga wa arsalna qawmal ladina kanu yustad'afuna masharikal ardi wa magharibal lati barakna fiha, waɗannan da aka wulaƙanta wannan sai aka ba su ƙasa. Gashi dai yanzu ba su yi tsammanin musulunci yana kawowa ba, ga mu har yanzu mun taru a wannan wurin wai tafsirin Alqur'ani muke yi, amma ina da sun so abin bai kawo haka ba. Suka yi haƙuri ya Rasulullah, fasbir kama sabara ulul azmi min rusuli wala tasta'jil lahum wa uzu hatta atahum nasruna wala mubaddil li kalimatillah. Magana faɗa cewa lallai jama'a na su ne madaukaka, annabawa na manzanni su ne marinjaya, wallahi wannan magana ba a canza ta. Walaqad ja'aka, haqiqa ya zo maka, min naba'il mursalin, labarin manzannin da muka yi, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Na baka labarin manzanni da yawa a cikin Alqur'ani, an kawo maganar annabawa kamar 25, bai kai 30 ba, amma su annabawa 100,124 akan wasu maganganu, manzanni 313 koko da 14, amma duka 25 muka kawo maka labarin su a cikin Alkur'anin nan. Mun gaya maka waɗansu, na gaya maka garmar suka yi haƙuri hatta atahum nasruna. Allahumma badil kalimatillah wal qad ja'aka min naba'il mursalina, haqiqa labarin manzan suka gabata ya zo maka, kaji wa da aka yi ba kullun akhadna bi zambihi, kowanne mun kan masa saboda laifinsa ɗin nan. Saboda haka yi haƙuri ya Rasulullah, wannan ana larrashin annabi ne.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
وإن كان كبر عليك إرادهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء ربك ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكن من الجاهلين. صلى الله عليه وسلم. Kai haƙuri ya Rasulullah. Wa in kana kabura alayka iraduhum, idan ku wannan fito na fito suke maka ɗin nan abin ya dame ka, na sani dole abin ya dame ka ya Rasulullah. Idan abin ya dame ka, suna ce maka ka kawo mana dalilin kai manzon Allah ne, baka da hujja, suna zuwa gaban ka suna murmasa kashi, mata hazal wadi in kuntum sadiqin, kullum mun gaji da gafara samu maka ba sai a kawo tashin kiyama ne. Wani lokaci zai ce Allahumma in kana haza huwa laqabi indika famna ila hijaratan min as-sama'i aw tina bi azab, in dai gaskiya ne cewa annabin nan manzo ne, ce a narkar da mu a kawo bala'i yanzu mana, bala'in ya bai kawo. Duk dai suna gaya maka wannan, na sani ranka na ɓaci ya Rasulullah. To in kana kabura alayka iraduhum, idan wannan fito na fito suke maka ɗin nan ya dame ka, fa in salata, to in kana da damar an tabtagiya na fakan ka samu wani inda za ka shiga ka ɓoye musu ɗin nan. To shi yasa kaga Allah ya ba ne manzo Allah labari ne, yana bashi haƙuri ne. Kaga annaba da suka shige ya bashi labarin duk haka aka yi da su ɗin nan. Kaga Annabi Musa ga inda suka yi da shi, Annabi Isa sun so su kashe shi, har shi din ma sai da Allah ya ɗauki abinsa ya ɓoye shi. Annabi ya kashe shi suka yi, kaga san tare da Annabi Isa suka yi zamani. Sai yasa shi Annabi Isa kaga duk da hakan kowane lokaci wato sai ka gaishe yana yawan murmushi, yawan murmushi ya fi yawa masa. Sun taɓa haɗuwa da Annabi Yahaya, domin shi Annabi Yahaya ya saurin sallama wa Annabi Isa, amma ga shekaru Annabi Yahaya yana gaban Annabi Isa, kamar da ka san Annabi Harunu da shi ke da shi da Annabi Musa. To shi ko Annabi Yahaya baya yawan ko dariya murmushi ba a taɓa, sun ce ba bai taɓa murmushi ba, kullum fiskarsa gilgilgil kamar dai halitta ne haka haka Allah ya shi. Sai suka haɗu da Annabi Yahaya a daji, saboda nafakan suke shiga su je su buya a daji. Kaga shi Annabi Isa ba labarin sa ko ɗakin kwanciya bai taɓa yi ba. To sai suka haɗu, sai Annabi Yahaya sai riƙa Annabi Musa Isa, sai ce wai kai ya kullum bakinka kana ta murmushi haka, sai ka ce wanda ya amince ga azabar Allah. A kullum kai bakinka murmushi murmushi murmushi, sai ka ce wanda ya amince. Kuma ka gani bai da ko naira ba, ko ɗakin kwanciya bai da, amma ba abin da yake damunsa, ko ɗakin kwanciya bai taɓa yi ba, ko rumfa, kullum inda bacci ya kama shi ne yake kwana. Kuma waje anni mubarakan aina ma kuntu, kuma ya ce wassalamu alayhi yawma wulidtu, tun ran da aka haife shi ya ce ni na mai arziki nake. Kaga ashe ba tara dukiya ba shine arziki ba, a wannan ma fadalakum Ababakarin Abubakarin bi kasrati sala, wannan zuciya ita ce wanda ya fika zuciyar ƙwarai ya fika a duniya, ya fika a lahira. Ba tarin kuɗi ba, kuɗin banza wanda za ka mutu ka bar su, ka bar su shikenan. Kullum kai murmushi sai ka ce wanda ya amince azabar lahira. Sai Annabi Isa ya kalle shi ya ce ni ko kana bani mamaki, kullum huskar ka a gance sai ka ce wanda ya yanke ƙauna ga rahamar Allah. Kullum sai ka ce wanda ya yanke ƙauna ga rahamar Allah. Sai suka riƙe juna. Sai Annabi Isa ya ce sakanni, shi ko ce ba zan sake ka ba, sai Allah ya mana hukunci. To sai ga Jibrilu ya ce a ya ibadallazina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna rahmati wasi'at kulli shay wa rahmati wasi'at kulli shay. To sai aka rinjayar da maganar Annabi Isa bisa ga ta Annabi Yahaya. Saboda haka wani zata na ji kana da ya Rasulullah, irin halin Annabi kenan. To amma shi Annabi duk sai ya gama su. Wani lokaci in ka gan shi ba dama, sallallahu alaihi wasallam. Aisha ma ta shigo daki maza ta fita saboda akwai halin jalala. Wani lokaci ko zai ce ku zo mu yi tsera a cikin gida, sai a sheka kata kata kata, ce ye na riga ku, na tsere muku, na tsere muku. Sai wata rana su ce a zo mu rama, mu rama a sake. Sai Annabi ce ai tsere, sai hilali ce mu tsere, wallahi mun tsere ma, ce na yarda, sallallahu alaihi wasallam. Halin sa ne shi duk ya game wannan. Za ta an tabtage na fakan fil ardi, in kaga kana da inda za ka shiga a cikin duniya, aw sulaman fi sama'i, ko ka tattaka can sama, ba ta ce bi aya, abin suke cewa ka musu na hujja kawo musu, to shikenan ka je ka yi. Na san ba ka da dama ba ka yi, ina gaya maka ya Rasulullah. Za ta amta giya nafkan fil ardi aw sulaman fi samai ta ce yahum bi aya walau sha Allah la jama'ahum ala al-huda. Amma na sani ka sani tuntuni na gaya maka innaka la tahdi man ahbabta, kuma kai kace bu isa shaytanu ghawiyan fa laysa lahu min al-hida gawaiti shay'un wa bu isa shaytan wa bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay'un. Na riga ka sani, na san ka sani ya Rasulullah, inda Allah ya so da ya haɗa kansu akan shirya gaba ɗaya, ya za a yi ka damu da irin Abu Talib kai kai ya ce la ilaha ya kasa su, Abu Jahl sun hana, ya za ka yi da kafiran Makka? Har Allah yake ce masa la'allaka bakhibun nafsaka Allah ya komi, za ka shi kankane saboda bakin cikin su musulunta, ka bar su mana. Ma ala rasuli illa bala, iyaka ka isar ka riga ka bar ne da su, sannan sanadijum min haythu la ya'lamun wa umli lahum. In za ta anta bayyana min al-ardi aw salama fi samai fatatihum bi aya, ka zo musu da ayin da suka nema, to ka je din, kuma na san ba ka je iya zuwa. Ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzu illa bi sultan fatatihum bi aya walau sha Allahu la jama'ahum al-huda fala takunanna min al-jahili. Ai waɗannan miyagu ne jahilai, ba su abin da ake yi ba, kai ko baka cikin su, saboda haka baka ma cikin su balle ka fita tasu ya Rasulullah. To alhamdulillah, nan ya kamata ma je lokaci ya tafi mu yi addu'a wa ƙasan mu ko tambaya. To Allah ya mana gafara. Insha Allah a nan ne za mu daure karatunmu, mu ma Allah ya sa kar mu sako mu zamo cikin jahili na ɗin nan. Wannan jahili wawaye kenan waɗanda suke ma Annabi miyagun maganganu na tambayoyin da ba su da kyawu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kara mana imani, Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, tashi hankali Allah ya ɗauke muna. Muna amfani da wannan dama mu yi roƙo wa ƙasar mu Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dukkanin wasu da suke kitsa mana tashin hankali a wannan jiha ta mu, musamman arewacin Najeriya mun nan, Allah ka san su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah ga jihar mu nan gare ka, wanda suke zowa suna kawo mana rikici a jihar mu, su hargitsa mana jiha, su kawo mana rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka san su ko su wane ne, in duk inda suka shiga, duk inda suka shiga Allah kana sanar da su, to Allah kai mana maganin su. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara na magance su, Allah kai mana maganin su. Allah shugabannin mu masu mulkin ƙasar mu da jihar mu da sarakan mu da masu kula da kamfuna da duk dai wanda yake shugaban wani ma'aikata ko wace iri ce, Allah kar ka bar shi da dabarar kansa, Allah ka wafaka shi ga alheri, Allah ka ture su ga abin da ba alheri ba, da mu da su gaba ɗaya Allah ka aza mu daga alkhairi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da kwamiti masu shirya wannan karatun, mun fara farko gashi mun kawo ƙarshe, to Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya gwada mana baɗi mun zo mun dora. Gidajen talabijin wanda suke tsaye tun lokacin da muka fara wannan karatu, me sunan Kauran Gwandu ko TV ko, to Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya. Da sauran kafafen watsa labarai, social medias da suke ta ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Wasu ka ɗauke nauyin sa waɗannan karatuttuka cikin kafafen watsa labarai tun daga gidajen rediyo, gidajen TV, to Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga shugabanni waɗannan ma'aikatun nan da suke ba mu dama duk shekara mu yi amfani da ma'aikatun nan su domin isar da saƙon Allah gidajen rediyon nan, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Da su shugabannin da staff ɗinsu, duk Allah ya tsaya musu, Allah ya tsaya musu. Masu ɗaukar nauyi Allah ya biya su. Wanda suka yi haƙurin zama tare da mu suna sauraron mu har ma kawo yanzu, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Kurakuran da muka yi, dan adam ajizi ne, Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Allah ya samu yi ƙarshen ƙwarai. Allah muna tawassuli da kataman da muka yi na Qur'ani nan, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, tashi hankali ka ɗauke mana shi. Ya Allah, masu kitsa mana tashi hankali a jiha da arewacin mu na Najeriya, Allah ka yi mana maganin su. Masu mulkin ƙasar nan namu, Allah ka aza su ga alkhairi, ka ture su ga abin da ba alkhairi ba. Kuma Allah ka yi mana haka, Allah ka yi mana haka. Sarakanmu ne, shugabanninmu ne, gwamnoninmu ne, ciyamominmu ne, sanatoci ne, ref ne, duk dai kan sai kowa dai Allah ka tsaya masa, Allah ka tsaya muna, ka samu yi musharaka cikin alkhairi, Allah ka samu yi ƙarshen ƙwarai, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatun suke musu addu'a, Allah ka ji kanmu ka mana gafara, iyayenmu Allah ka yi musu gafara, ka saka musu da alkhairi, malumanmu Allah ka yi musu gafara, ka saka musu da alkhairi, shananmu Allah ka yi musu gafara, ka saka musu da alkhairi, ya ƙara musu karama, Allah ya ƙara musu karama, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu, albarkan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya maimaita mana baɗi cikin koshin lafiya da wadata da imani fiye da bana. Wanda suka zo daga wasu wurare, Allah ya maida su gidajen su lafiya, albarkan Muhammadu Rasulullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.